Lokatan sallah na farilla mu guda biyar ne ke ɗauka. Azumi na farilla mu kullum Ramala na muke ba shakka. Zakka sai wanda ta cancanta, mawadaci ba kowa ba haka. Aikin haji sai ko mai guziri mai iko shi ka zuwa Makka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Mala ya ce wala sha'afi galabatil qai'i wal qalasi, ba komai ga wanda kumallo haraswa ta rinjaye shi, yana cikin sallah sai amai izo. To wannan idan ya zo masa, sai malamai suka yi magana biyu. Idan ya zamo ruwa ne ko kuma abinci ne, amma bai canja daga yanayin abinci ba kuma ya zama kaɗan, to wannan babu komai. Amma in ya jirkita daga halin abinci kuma ya zo da yawa, to wannan dama ba makawa sai mutum ya haƙura ya je ya fatse, i wanke, i gama, sannan ya tunda ba zai ana sallah ana yunƙurin amai ba. Dama wanda ake faɗa wanda ya zama yasir, kuma wanda ya zo sai ya zo kamar ruwa ne, mutum ya hararwar lokaci ɗaya ya fita. Amma wanda zai ta yunƙuri, kaga dama ya shiga wani aiki, zai zama babu nutsuwa, to sai ya haƙura. Walƙalasi, haka na magwas wanda mutum zai yi ya irin gyatsan nan magwas, ya ji tsami ko abin nan ɗin nan ko yajin nan ya fito, wannan babu komai a cikin sallah. Ya hamiluhul imam. Malam ya ce rafkanuwar mamu liman yana ɗauke masa, shine hadisin da Annabi alaihi salam ya ce al'imamu daminun. Sai aka yi ta fassara hadisin, wasu suka ce liman damini ne, ma'ana mai ranko ne, me zai rama in yayi kasada a sallolin mutane aka samu akasi ranar kiyama shi za a riƙe. Wasu malaman suka ce al'imamu daminun, abin da Annabi alaihi salam yake nufi su a gurinsu, sahawul ma'amumi ya hamiluhul imam, liman shi yake cikewa mamu abin da mamu yayi na rafkanuwa a cikin sallah, shikenan liman ya ɗauke masa. Min naqasi faridatin, in kaga abin da liman bai ɗauke wa mutum ba sai tauyewa farilla, sujada, ruku'u da sauransu, in dai na farilla ne to liman baya ɗauke wa mamu. Guri ɗaya ne liman yake ɗauke wa mamu farilla, shine karatun Fatiha a sallah da ake karatunta a fili. Liman yana karatu dole kowa shiru zai yi. Shine malamai suka ce fasarar ayan nan, wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamuna, wasu malaman sun ce a sallah ake nufi, cewa idan liman yana karatun sallah to kowa nutsuwa zai saurare shi, ba wanda zai yi nasa karatun sai dai a saurari na liman. To kaga a nan liman ya ɗauke wa kowa. Wai za su hal ma'amumu auna asa au zuhima anin ruku'i. Malam ya ce idan kuma mamu, nan wani hukunci ne kuma na daban, idan mutum yana bin sallah sai ya samu rafkanuwa shi mamun, auna asa, ko kuma ɗan wani gyangyaɗi ya ɗan fusge shi, au zuhima, ko kuma wani matsatsi, wataƙila wajen yin ruku'u an samu cinkoso ko wani abu, ko kuma ma wani abu ya ɗau tunaninsa, wataƙil zahamin da ya samu a nan ba ma na cinkoson ba ne, za a yi ruku'un sai mazaginsa ashe da ya taho ɗauri ɗaya ya yi, sai da aka zo kawai sai ya ji mazaginsa zai kwance. In ya yi ruku'un ya ɗago, kafin nan mazaginsa zai kwance, sai ya tsaya ya maza maza irin ɗaure shin nan har liman ya yi ruku'u. Wa huwa fi ghairil ula, amma ba a raka'a farko ba, dama an shiga sallah da shi, an yi raka'a ta ɗaya ko ta biyu, banda ta farko. Ta farko dama sannan ya shiga, shi yasa ya ce wa huwa fi ghairil ula, nan gaba ce ba a ta farko ba, ma'ana ba a raka'a farko ba wannan abin ya same shi. Fi idrakil imami qabla rafa'ihi min as-sajdati thaniya raka'a wala hiqahu. Sai malam ya ce to idan ya samu kansa a wannan ba a raka'a farko ba, wata raka'a ta biyu ce, liman ya riga ya yi ruku'u, shi kuma wannan abin ya same shi, ko wani abu ya ja tunaninsa, Ko ya tsaya wani abu wanda lallai ya kamata ya tsaya yi shi, wanda ba aiki ba ne wanda zai shagalar da shi, ko kuma ɗan wani ɗan gyangyaɗi ya ɗan fuzge shi, sai liman ya yi ruku'u. Bayan liman ya yi ruku'u har liman ya ɗago, bai samu ya yi bi ruku'un da liman ba, tun da daman da shi ake sallar, bai samu ya bi liman da ruku'un ba har liman ya tafi sujjada, shi ake magana. Ya ɗago ya tafi sujjada, shi kuma bai ma riga ya yi ruku'un ba. To shine malam ya ce idan yana ganin zai iya samun liman a wannan sujjadar da ya yi kafin ya ɗago a sujjada ta biyu, tunda ya tafi ta farko, shi kuma yana tsaye bai ma ya samu ruku'un ba, kuma da shi ake sallar, ba sannan ya shigo sallar ba, dama da shi ake yi, ba raka'a farko ba ce, ma'ana ba yanzu ya zo ya tarar raka'a farko, a an yi ta ɗaya, ta biyu ko ta uku ko ta huɗun, a nan ya samu wannan akasin. To tun da liman ya yi ruku'u shi bai yi ba, bai samu ruku'u da liman ba, har liman ya ɗago ya tafi sujada. To shine nan mala yake magana cewa fa in dami a fi idrakil imami qabla rafa'ihi min as-sajadati saniya, idan yana ganin wannan sujada da liman ya riga ya tafi, shi kuma mamu yana ganin har zai iya yin nasa ruku'un, in yi ruku'un ya tasbihi ya ɗago, tunda farilla ne sai ya ɗago, in ya ɗago zai samu liman a sujada ta biyu, tunda yanzu ya riga ya tafi ta ɗaya, shi kuma yana tsaye. To sai ga cewa a sujada ta ɗayan nan kafin ya ɗau ya yi ta, ya ɗago ya zauna ya koma ta biyu, ai har na yi ruku'u na, in na ruku'u na na ɗago, idan na ɗago daga ruku'u na ni zan tafi tawa sujadar, in na tafi sujada ta ta ɗaya na yi tasbihi na ɗago in samu liman a wannan sujada ta biyu da ya tafi shi kuma ba tare da ya riga ya ɗago ta ba, har zan iya samun sa a sujada ta biyu. To idan mutum ya auna ya ga zai iya wannan aikin, na yi ruku'u na na ɗago, in tafi sujada ta na ɗago, tare da zan samu liman a sujada ta biyu, ko a ta farkon ko a ta biyu, kadda ya zama na yayi ta biyun ya ɗago, in na san zan same shi a wannan dinne nawa ayyukan kuma mu haɗa sujada ta biyun kan ya ɗago, to shikenan mutum sai ya yi, sai ya samu liman ɗin. Shine wa in lam yadma, in kuma yana ganin in ya tsaya wannan ayyukan nasa ba zai samu liman a wannan sujada ta biyun ba, tarakar ruku'a, ya haƙura da yin nasa ruku'un, wata biya imamahu, kawai sai ya bi liman. Tunda shi bai riga ya samu ruku'u da liman ba, in ya tsaya yin nasa ayyukan zai rasa har liman ya ɗago daga sujada ta biyu, kawai sai ya haƙura ya bi shi sujada ta ɗaya, shikenan ya haƙura da ruku'u bai yi ba, sai ya bi shi kawai su haɗa a sujada.
وقضى ركعة في الموضع بعد سلام.
Fi mawdi'aha, shikenan ba da salami imami, shikenan tunda ya haƙura bai nasa ruku'un ba, ya zama a wannan raka'ar bai yi ruku'u ba, ya bi liman sujada, sun haɗa a sujada ta ɗaya, aka ɗago ta biyu, duk aka kammala sallah. To bayan an idar da sallah liman yana sallama, shi kuma mamu sai ya tashi, saboda waccan raka'ar bai sami ruku'u ba, to shine sai ya tashi sai ya sake yin wata raka'a ɗayar.
وإن ساء عن السجود
Wa in saha ani sujudi aw zuhima aw asa, idan kuma sujada ce ita kuma ya samu kansa a wannan, wancan a ruku'u, wannan kuma a sujada,
حتى قام إمام.
hatta qamal Imamu ila raka'atin ukhra, har sai da liman ya tashi wata raka'ar. Misali sujada ce, an ɗago daga ruku'u, bayan mutum ya yi ruku'u ya yi komai, to sai ya zamana bai sami yin sujada sun haɗu da liman a wajen sujada ba.
إن دمع في إدراك الإمام.
Qabla aqdin ruku'i. To shi kuma a nan idan an yi ruku'un da shi, shi ya samu ruku'un ya komai, a wajen sujada aka samu akasin, bai samu sujada tare da liman ba. To tunda bai samu sujada da liman ba, shine har liman ya ɗago kuma ya tafi raka'a ta biyu, wata raka'ar liman yana karatun sallah yana komai, to shi ma sai aka ce to shikenan idan ya ga zai iya maza maza ya sujadarsa, ya yi ta ɗaya, ya ɗago ya zauna, ya kuma yin ta biyu, sannan sai kuma ya tashi sai samu liman a karatun sallarsa kafin ya yi ruku'u, to ya yi hakan. An gane nan gurin, shi nan ba a ruku'u ba ne, wancan a ruku'u ne aka yi, wannan kuma ya samu ruku'un, sujada ce ba su haɗu da liman ba, sai da liman ya tafi ya sujada ta ɗaya ta biyu, Wataƙil wani abun ne ya fusge shi har aka yi sujada ta ɗaya ta biyun, shi bai samu kuma ya bi liman ba, sai ankara ai an yi sujada ta ɗaya ta biyu, kawai sai ga liman ya ma ɗago, to sai maza maza in yana ganin zai same shi sai sauri, tunda dama an yi ruku'u da shi, shikenan sai ma zai tafi ya sujada ta ɗaya ya ɗago ya zauna, ya tafi sujada ta biyu ya ɗago ya zauna, sai kuma ya ɗago kai sai ya miƙe, sai samu liman a karatun sallah. Sai aka ce in ya san zai yi wannan ya same shi a tsaye kafin liman ya ruku'un wannan raka'ar, to ya yi.
نعم. وإلا
In kuma ya san ba zai same shi ba,
تركه وتبع الإمام
tarakahu, sai ya bar yin sujadar, wata bi al-imama, sai kuma ya bi limamin nasa.
وقضى ركعة.
Wa qada raka'atan ukhra aidan, ita ma a wajen sujadar haka zai yi wannan, tunda bai samu sujada ba wannan raka'a babu ita.
نعم.
Shikenan sai sake wata raka'ar bayan liman yayi sallama, sai tashi kuma ya ci ko raka'ar da ya ajiye a baya.
وحيث
Qadar raka'ata fala sujuda alai. To a nan idan zai rama wannan ba qabali ba ba'adi, ba abin da zai yi, saboda sahawul mamumi ya hamiluhul imam, yana tare da liman. A nan ne kadai mutum zai ƙara wani abu a sallah ta zama raka'a kaza, ya samu ƙari amma ba ƙabali ba ba'adi, saboda yana ɗaurin liman ne ya ɗauke masa wannan. Shine dama hukuncin a nan gurin inda za mu tantance shi. Idan a ruku'u ne mutum bai samu ba, amma ba fa a raka'a farko ba, dama ana sallar da shi, sai aka zo aka yi ruku'u bai samu ba, tare da shi dama ake sallar. Misali raka'a ta biyu liman ya yi ruku'u, wani abu ya fusge mutum bai samu ya ruku'u, har liman ya ɗago daga ruku'u, har ma liman ya tafi sujada. To shine in ya san zai samu liman a sujadodin nan, to shi sai ma zai nasa ruku'un, ya tasbihin sai ya ɗago daga ruku'u ya tafi tasa sujada ta ɗaya tare da ya samu liman a sujada ta biyu. Shikenan in ya tasa ya ɗago ya zauna, kuma za su haɗu da liman a sujada ta biyu, to yayi. In ya san kafin ya wannan liman zai riga ya ɗago daga sujada ta biyu ya shiga wani karatun, to sai ya haƙura da nasa ruku'un, kawai sai ya bi liman sujada, wannan raka'a babu ita. Idan kuma an yi ruku'un da shi, sujada ce aka zo yi, sai ya samu wannan akasin, bai samu liman sun yi sujada ba, amma an yi ruku'u da komai da shi, sujada ce bai samu ba, to yana ɗagowa, liman yana ɗagowa daga wannan sujjadodin da ya yi, ya fara karatu a wata raka'ar. Idan ya san shi zai yi tasa sujadar a lokacin, ya ɗago ya zauna, ya koma ya kuma yin sujada, ya miƙe, ya samu liman su haɗu a wannan raka'ar kafin liman ya ruku'u, to ya yi. In ku ya san kafin ya wannan sujadar wataƙil liman har ma ya yi ruku'u, wataƙil yana da saurin karatu, ko iya fatiha ce za a yi ta ƙarshe ce ko ta uku ko ta huɗu, to kawai shikenan. In ya san ba zai samu nan ba, ya haƙura da yin sujadar, shikenan kawai sai ya bi liman a karatu. Liman yana idar da sallah yana sallama, shi kuma sai tashi sai ciko ɗaya raka'ar da ta kubuce masa wanda bai samu ruku'u ko sujada ba. To idan ya ciko ba zai ƙabali ba, ba zai ba'adi ba. Gashi dai rako'insa sun zama biyar, amma ba ƙabali ba ba'adi, shine dama hukuncin a nan.
إلا أن يكون شكا في الركوع أو سجود.
Shikenan in kuka ga yayi ba'adi, illa ay yakuna shakan, sai dai in yana kokwanto ne. Kokwanton wani iri? Fin ruku'i aw sujudi, a wajen ruku'un ko sujada sai zama kuma kokwanto yake, shin ya ma samu ko bai samu ba, kaman fa bai samu ruku'un nan ba, kaman ma fa bai samu sujadar nan ba, yana tunanin kamar yayi kaman ba a yi da shi ba, tunanin da yake sai ke ganin aiko kamar ma ruku'un nan da aka yi ba fa da ni aka yi ba, ina tsaye ne, sai fara kokwanto. To shikenan idan ya yi waɗannan ayyukan, ko ya bi ko ya samu wannan halal ɗin, bai samu wannan cikon wannan raka'a ba, to shikenan abin da zai yi, tunda ya ƙaro wata raka'ar kuma kokwanto yake kamar da ya yi ko sujada ko ruku'u, yana kokwanto, to shine zai sujada ba'adi. Saboda ana tunanin ya samu ƙari, wata ƙildi ya same sun tunani ne ya sa sai kuma ya ƙara, to shikenan sai ya sujada ba'adi.
نعم. ومن جاءت عقرب أو
Aw hayyatun faqatala fala shay'a alai, Allah ya kiyaye mu. Mala ya ce wanda yana cikin sallah sai kunama ko mucijiya ko wata kasa ko wata mesa ko wani abu dai irin miciji sai ya taho masa, faqatalaha, sai ya samu damar kashe wannan, fala shay'a alaihi, ba komai.
Sai dai idan ayyukan da ya yi ne suka yi yawa, ya tsaya yana ta buge ta faf faf, ya ɗauko takalmi ya kuma binta ta nan faf, ko ya ɗauko ta sanda gaf ya buga, to yana ayyukan idan suka yi yawa to shine kuma zai zama wani abu. Aw yastadbira alqiblata, ko kuma ma har ya kai ga abin ta juya, shi ma ya juya ya ba wa alqibla baya, sannan ya kashe ta, fa innahu yaqda'u, to ya yanke sallar ya kashe waccan, saboda wannan za ta iya illata shi, in ya zo da tsatsayi ma sai ta kashe shi.
نعم.
Allah ya kiyaye mu.
ومن شك هل هو
Fil wutri aw fi saniyati shafa'i, malam ya ce wanda kuma yake kokonto, kokwanton da yake yi ya tada shafa'i, zai yi shafa'i da wuturinsa, ya tayar yana cikin raka'a ta ɗaya ta biyu, kawai shikenan sai kuma ya fara tunani, wataƙil wannan raka'a ta farko sai ya fara tunanin ai ina ganin ta farko ce, ashe ta biyu ce.
نعم، جعلها. نعم.
To ja'alaha saniyata shafa'i wasu jada ba'da salami, kawai shikenan ya tashi ya raka'a ɗaya ya tafi ta biyun, sai kuma ya kama tunanin shin wannan a wace nake, raka'a ta ɗaya ce ko ta biyu, sai fara tunanin a wace ma yake, ya kasa tantancewa. Shikenan domin yana tunani hal huwa fil wutri aw fi saniyati shafa'i, shin wutirin ma na tayar ko kuma a shafa'in ma nake ta biyu ce. Wataƙil wutirin ya tayar, sai kuma yake tunanin a shafa'in yake raka'a ta biyu ce ko ta ɗaya, yana ta tunanin wannan. To tunda yana wannan tunanin shikenan sai malam ya ce me zai yi, shikenan kawai ja'ala hasaniyata shafa'i, wataƙila wutirin yake, sai ringa tunanin kamar dai ta shafa'in ce, sai malam ya ce ya mai da ita shafa'in, ta zama shafa'in ce, amma me zai yi? Shikenan wasu sujada ba'ada salami, sai malam ya ce sai sujada ba'adi, saboda ya yi wa shafa'i raka'a uku, shi kuma shafa'i dama ma'ana biyu, to sai mai da shi uku, to sujada ba'ada salami saboda ƙarin da ya yi.
ثم أوتر.
Sun ma'autar sai kuma ya tashi ya wuturin. Duk wani ana magana ne akan wuturi.
نعم. ومن
Ya riga ya yi shafa'insa, da ya shafa'in ya tashi yin wuturin sai kokwanto ya shiga, sai ya dinga tunanin ai a shafa'in ma nake ba mu shiga wuturi ba, ta biyun ce wannan. To sai malam ya ce mai da ita ta biyun, da ya sallama kawai sai ba'adi, sai kuma ya tashi ya kawo wuturin daban.
نعم. ومن تكلم بين الشفع والوتر.
Malam ya ce wanda kuma ya zance tsakanin shafa'i da wuturi, ya gama shafa'in kan ya tashi ya wuturin sai ya yi magana sahiyan da mantuwa, fala shay'a alaihi, ba komai.
وإن كان آمنا.
Kuriha wala shay'a alaihi, in kuma da gangan yayi ba komai, amma an hana yin wannan, makaruhi ne. A ce ya gama shafa'i kuma ya tsaya wani labari, mai kwan ya wuturin sai kuma ya tsaya hira, ai kaza kaza jiyan na ai baka sani ba, ai kaza bayan an yi kaza. To a'a, so ake da yayi sai tashi ya wuturin ya haɗe su.
نعم. والمسبوق.
Wal masbuqu, malam ya ce wanda yake kuma masabuki ne, ya zo ya tara an yi raka'a,
إن أدرك الإمام أقل.
in adraka ma'al imami aqalla min raka'atin, idan mutum ya zamanto an idar da sallah kenan, an yi raka'a ta uku in magariba ce, in azahar ce ko la'asar ko isha an yi raka'a ta huɗu, ma'ana liman ya ma ɗago daga ruku'u, sai zai tarar an ɗago daga ruku'u, kawai ya kabbara mai yawa aka bi sujada da shi, ko ya zo ya tarar liman a zaman tahiya yake, ya yi kabbara ya zauna tahiya, kaga bai sami raka'a ba.
نعم. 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 فلا يسجد مع.
Fala yasjudu ma'ahu la qabaliyan wala ba'diyan, sai zamana kuma liman qabali ta kama ko ba'adi, shi da ba a samu komai da shi ba, an ɗago daga ruku'un ƙarshe, an riga an yi sami Allahu liman hamidahu, za a tafi sujada yayi kabbara, suka tafi da liman sujada, kaga bai samu wannan raka'a ba, sai zamana ita ce raka'a ƙarshe.
نعم.
Ko kuma ya zo ya tara ana zaman tahiya yayi kabbara ya zauna, kaga a wannan bai samu komai na sallah ba, sai dai zama ya samu, kaga aƙalla min raka'atin ya samu. To kuma ana idarwa sai ga liman bayan ya gama tahiya kawai sai ji liman ya tafi sujada kabali, to shi ba zai bi ba, saboda baya cikin sallar, ba zai bi ba, kawai zamansa zai, ba zai bi ba.
فإن سجد. نعم.
Shi ma magana biyu ce, la qabaliyan wala ba'diyan, ba zai qabali ba, ba zai ba'adi ba.
نعم.
Saboda haka idan liman yayi sallama ba zai kuma ce shi ma zai tafi sujada ba'adi kuma shi ma ya bi liman su yi ba'adi ba ko qabali.
فإن سجد معه بدلت صلاته.
In ko ya sake A wannan yanayin ya bi liman suka yi sujada ƙabalin ko ba'adi, baɗalas salatuhu, shikenan sallan mutum ta ɓaci ma. Wadda zai yi ta gaba, wadda zai tashi ya tashin tasan da zai yi ita ya rusa a wannan, yana bin liman wannan, shikenan baɗalar salatu, ya ma ɓata sallarsa.
وإن أدرك ركعة.
Wannan fa ana nufin wanda bai samu raka'a ba, ya zo ya tarar duka an idar da sallar, amma ɗago daga ruku'u sai ibi dai liman dai suka yi sujjadoji, saboda ayya abin da liman ya ɗauke masa a nan shine iqama. Kaga da an yi sallama kawai tashi zai yi kabbararsa ya ci gaba da karatun sallarsa, tunda da man ya kafta kabiratul ihram da zai shiga sallah, to kuma sai zamana bai samu wannan sallar ba, to in ya tashi kaga iqama ce ba zai ba, kawai sallarsa zai yi. To a nan kenan. To idan ya zamana irin wannan ya samu, to kabali ta kama liman ko ba a ba zai bi shi ba. In ko ya bi shi, to shine sallarsa ta ɓaci. Da ya yi wannan sai malamai suka ce domin ya shigar wa sallarsa abin da babu ita, shine shi a sallarsa ba wannan, to kuma sai fara yin rigataran gwada, sai wani abu a cikin sallar wanda babu, kaman ƙari yayi da gangan, ya ƙara wa sallarsa wani abu. Duk wanda ya ƙara wa sallarsa wani abu da gangan, baɗalar salatu. To sai aka ce a wannan yanayin ya zai yi? Sai malamai wasu suka ce in ya zauna, tunda in ya san hukuncin cewa ba zai kabalin ba zai ba ba, sai kuma ya zama na zama yayi har liman ya sa ya idar ya sallama, to sai aka ce la ya tashahadu, kada ya tahiya, kawai shiru zai yi. In kuma ya miƙe fa, kawai ya tashi, tunda ya san hukuncin, ya ga liman ya tafi kabali, kawai shi sai ya miƙe. Sai aka ce hal yaskutu, shiru zai yi, am ya qara'u, shiru zai koko karatun sallah zai? Sai aka ce kawai ya karatun sallarsa, tunda da ba a samu sallar da shi ba, ba shi da komai ba abin da ya shafe shi. In ya idar da tasa sallar ba zai ba adin ba, saboda bata kama shi ba, baya ciki. Kawai shikenan in ya miƙe, in zama yayi bai tashi ba, to ba zai tahiya ba, sai shiru ya jira liman ya idar ya sallama sa sai tashi. In kuma kawai miƙewarsa yayi, tunda ya san hukuncin, ya ga an idar, ya ga liman ya tafi kabali, kawai shi ya miƙe wasa, tunda daman baya cikin sallar, wani abu ya samu, to in ya tashi sai aka ce shiru zai ko karatu zai? Kawai zai iya karatunsa ya komai, ya sallarsa, ba shi da wata matsala a wannan. Shine hukunci a nan gurin.
نعم. وإن أدرك
Raka'atan kamilatan, in kuma ya samu raka'a cikakkiya fa, ko
نعم، أو أكثر، سجد معه.
kuma sama da raka'a ɗaya, sajada ma'ahul qabaliya wa akhara al-ba'diyya. Anan in ya samu raka'a ɗaya, misali a raka'a ta uku izo ko ta huɗu, ana yin raka'a ta huɗu, liman ya miƙe daga raka'a ta uku ya tashi ta huɗu, shi kuma yana zuwa ya kabbara, aka shiga sallah da shi har aka yi ruku, aka ɗago, aka yi sujjada, kaga ya samu raka'a nawa? Ɗaya. To liman yana sallama, idan kafin ya sallama ya ga ya tafi sujjada kabali, to sai ya bi liman a nan, tunda ya samu raka'a ɗaya. Ko raka'a biyu ya samu, liman ya tafi kabali, shi ma sai ya bi liman, sai a yi sujjada kabali da shi. Wa akharal ba'diya, idan kuma sujjada ba'adi ce liman zai yi, liman yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah ko assalamu alaikum, yana sallama, shi kuma kawai miƙewarsa zai, ba zai bi liman ba'adin da za su yi ba, sai ya tasa bayan ya idar, shi ma sai ya tasa ba'adin kuma.
نعم، حتى يتم صلاته،
Hatta ya tumma salatahu, har sai ya
فيسجد بعد السلام.
kammala sallarsa, fa yasjudu ba'da salamihi, sai kuma ya sujada sa bayan ya idar da sallah, ya sallama, shikenan sai kuma shi ma ya sujada ba'adinsa tunda ba'adi ce.
فإن سجد مع الإمام
Amidan baɗalar salatu, in ku ya sake ya sujada ba'adi tare da liman, to baɗalar salatu, ya ɓata sallarsa.
وإن كان ساهيا.
Idan kuma mantawa yayi, sai ya manta ashe fa shi raka'a biyu ya samu ko ɗaya, an ayin ba'adi, shi ma sai ya bi, sai bayan an ɗago sai tuna, ab, ashe fa ni ina ma da ragowar raka'a biyu ko ragowar raka'a ɗaya ko ragowar raka'a uku a kaina, to sajada ba'ada salami, to sai sujada ba'adi, saboda ya yi ƙari na mantuwa, saboda sujada guda biyu rukuni ne min arkanin salati, farilla ce ya ƙara. To a nan tunda da mantuwa yayi, kamar wanda yake sallah shi kaɗai ne yayi mantuwa ya ƙara raka'a ko wani abu, to sajada ba'ada salami, sai yayi sujada ba'adi saboda wannan.
نعم. وإذا ساها المسبوق.
Wai za su halma subuku ba'ada salamil imami, idan kuma wanda yake masabuki ne ya samu raka'a ɗaya ko biyu ko uku, ya dai samu wani abu daga cikin sallah, ciko zai yi.
نعم. نعم، فهو كالمصلي.
In yayi wata rafkanuwar, Fa huwa kal musalli wahdahu. To rafkanuwar da ya samu a iya tasa, to tasa ce ta same shi. Can liman ya sake shi bai ɗauke mai wani abu ba, sai ya manta wani abun da zai yi, to shikenan in dai ba na tauyewa farilla ba ne, to shikenan zai yi sujada. In ta kama ƙabali ce zai yi, in ba adi ce zai yi, tunda liman ya sallame shi.
نعم. وإذا ترتب على
Alal masbuqi ba'diyun min jihati imamihi
نعم. وقبلي.
min jihati nafsihi ajza'ahu al-qabliyu.
نعم.
Malam ya ce idan kuma sai zamana mamu an idar da sallah, liman akwai ba'adi, tunda akwai ba'adi ta liman, shi masbuqi ba zai ba'adi ba, tashi zai ci ko abin da ake binsa, sannan sai kuma ya tasa sujada ba'adin a ƙarshe.
نعم.
To sai zamana ana binsa ba'adi tare da limaminsa, yanzu kuma da ya tashi sai ya yi abin da kuma ƙabali ta same shi, kaga ya samu ba'adi da liman, shi kuma a tasa ɓangaren an samu ƙabali. To sai malam ya ce a jiza'ahul ƙabaliyu, kawai sujada ƙabali zai shi kenan, da ya yi ƙabalinsa ta isan masa, ba zai da kuma ya ce sai ya yi ba.
نعم.
Saɓanin wasu malaman sai suka ce in ya yi ƙabalin sai kuma ya sake yin ba'adi ta liman, sai aka ce a'a, ai man na ƙasa wa zada sajada ƙabalar salami ta haɗe masa shi kenan.
نعم.
Can ƙari aka samu, nan kuma ai ragi ya samu, saboda haka ya samu manna ƙasa wa zada sajada ƙabalar salami, shikenan sai sujada ƙabali.
نعم. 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 ومن نسي الركوع وتذكر في السجود رجع قائما.
Qa'iman. Mala ya ce wa man nasiyar ruku'a, wanda kuma shi yake sallah shi shi kadai, ba hukuncin mamu ba ne nan, shi kadai yake sallarsa, sai ya manta bai yi ruku'u ba, wata zakkarahu fi sujudi, sai da ya sujada sai tuna ashe fa ban yi ruku'u ba, ina gama karatu kawai sujada na tafi.
نعم.
Yana tafiya sujada sai kuma ya tuna, raja'a qa'iman, nan take sai ya tashi ya miƙe tsaye.
نعم. ويستحب له أن
Yu'ida shay'an min alqira'ati, to an so sai dan maimaita wani abu na karatu. Misali sanda ya sujadar yana tuna kawai miƙewa tsaye zai, yana miƙewa sai ce walam yakul lahu kufuwan ahad, shikenan sai kuma ya ruku'un da ya bari, shikenan in ya idar da sallah sai ya sujada ba'adi.
نعم. وسجد بعد السلام. نعم. ومن نسي
Sajadatan wahidatan
وتذكرها بعد قيامه.
ba'ada qiyami ma raja'a jalisan wa sajadaha.
نعم.
Mala ya ce idan kuma mutum sai ya manta sujjada guda ɗaya, bayan ya manta ta wata zakara ba'ada qiyami, bai tuna ba sai da ya miƙe, ma'ana da ya sujjada ta farko ya ɗago wata ƙil ya zauna, maimakon ya koma sujjada kawai wataƙil wani tunani na abubuwan duniya ko wani abu ya shige masa, kawai sai ya manta sai ya miƙe. Ko kuma da ya tafi sujjadar ta farko, maimakon da ya ɗago zama zai, sai ya manta ya ɗauka ta biyun ce, kawai sai ya sake miƙewa tsaye, kaga ya ci gaba da karatu, ya bar zama da kuma sujjada bai yi ba, kawai sai ya miƙe. Sai bayan ya miƙe ɗin sai kawai ya tuna ya ce a ashe ba sujjada ɗaya ne, ban yi ma zaman nan ba sannan in miƙe. To shikenan me zai yi?
رجع.
Raja'a jalisan wa sajadaha, sai da ya zauna sai kuma ya sujjadar.
إلا أن يكون.
Qad jalasa qabla al-qiyami fala yu'idul julusa.
نعم.
In ko kaga bai zauna ba, to sai dai in dama da ya sujjada ta farko sai ya dago ya zauna, me ya ya koma sai kuma ya manta ya miƙe tsaye, to a nan ne idan ya zo ba zai sake zama ba, kawai yana tsayen nan da ya tuna karra sajidan, kawai tafiya sujjada zai yi. Amma idan bai yi zaman ba, da ya sujjada ta farko, me ya ɗago ya zauna, ɗagowar nan da ya kawai sai ya tashi, kaga bai yi zaman da ake na tsakanin sujjadu guda biyu ba, to sai kuma ya tuna ai ban ma yi wannan zaman ba, to kafin ya tafi sujjada sai ya yi shi, saboda ɗagowa daga sujjada farilla ne, ya bar wannan, to sai ya zauna na waccan da bai yi ba, waccan ɗaya sujjada, tunda sujjada ɗaya ce, to ai ya ɗago bai mata zaman ba, ɗagowa daga sujjada wannan zaman farilla ne bai yi ba, to sai ya cike shi sai ya zauna, in ya zauna sannan sai kuma ya tafi ya sujjada. Amma idan da ya ɗago daga sujjada ta farko, bayan ya ɗago sai da ya zauna ɗin zaman nata ɗagowa warrafa minhu ɗin nan daga sujjadar ya zauna, maimakon ya koma sujjada ta biyu sai ya miƙe, kaga ya cika wannan zaman. To in ya zamo dama yayi wannan zaman, to in ya taho daga tsayen ba zai zauna ba, kawai sujjada zai tafi, shine bambanci. In ya zauna to ba zai yi shi ba, kawai zai tafi sujjadar. In kuma bai yi ba sai ya fara yin sa sannan zai yi ta ita sujjadar. Yawwa.
Malam ya ce wanda kuma sujjada guda biyu iman tafa kurin walam yajlis kurin idan duk biyun imanta da ya tashi ana cikin yin sallar da ya zo maimakon ya sujjadar da ya tafi bai yi sujjadar ba, sai kuma kawai sai kuma ya sake miƙewa.
نعم، خر ساجدا ولم يجلس.
Kawai maimakon ya tafi ya sujjadar bai yi ba, shikenan kawai sai kuma ya miƙe. Sai da yana cikin yin sallar sai ya ce, a to ai ni tafi da na ɗago daga ruku'u ai ba sujjada na tafi ba. Kawai sai kuma ya kama wani karatun sallar, sai tuna to ai ruku'u na ɗago, kuma sai ya ji ya kama karatun Fatiha bai ma tafi sujjadar ba ma. To shikenan kharra sajidan, yana tunawa kawai sujjadar zai tafi kai tsaye, tunda shi dama guda biyun ce ya bari.
نعم، ولم يجلس.
Walam yajlis, ba zai zauna ba saboda daman bai yi sujjadin ba, kawai ita zai tafi.
ويسجد في جميع ذلك
Wa yasjudu fi jami'i zalika ba'da salami, duk a waɗannan sujada ba'adi zai yi, saboda me ya samu?
بعد.
Matsalar da aka samu ya cike abin da duk bai samu ba. Wannan ayyukan da ya yi ƙari ne a cikin sallarsa, da ba kaza a gurbin da ba a yi ya yi, amma kuma ya da ya cike gurbin da ya yi su. Wannan ƙare-ƙaren aikin da ya shi ya sa ya zama sujada ba'adi, domin ya cike farillolin da ake bin sa. Alhamdulillah. Nan shi ma wani hukuncin za a shiga mai rintsi shi kuma.
نعم، وإن تذكر السجود.
Eh, wa in tazakara sujuda ba'da rafa'i ra'sihi min ar-rak'ati allati taliha tamada ala salati wa lam yarja wa alga rak'ata sahwi.
نعم.
Shi ma wani hukunci ne mai ruɗu a nan. Eh, to shine abin da zai yi a cikin wannan.
نعم.
To da yawa ana samun wannan a salloli na bin liman a daga nesa, lasifika ta ɗauke sai ga an ruɗe gaba ɗaya, sai a rasa ya za a yi. Abu ne mai sauƙi wannan procedure da malam ya faɗa ita ake, ko da a nesa ake bi. Mutum kawai ana tsaye na farko, ashe an yi ruku'u, mutum yana bin sallar, an yi raka'a ɗaya ta biyu, sai lasfiƙan misali bai san mata ɗauke ba, kawai sai ji yayi ya san za a tafi ruku'u.
نعم.
An yi ruku'un nan kawai sai ji an ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Kaga me aka yi? An riga an yi ruku'u har an ɗago, shi kuma yana tsaye yana jira a yi ruku'u.
نعم.
To da yawa shine sai ga an ruɗe, sai mutum ya rasa me zai, wani ga ya fatsa sallar, wani sai ya dibi dibitu. To shine a nan, to yana ji an ɗago Allahumma rabbana wa lakal hamdu, yana jin wannan, to ma zai nasa ruku'un kawai, saboda a lokacin zai iya samun liman, tunda ya ji an ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu, sai ya fahimci an riga an ɗago daga ruku'u, to shi sai ma zai nasa ruku'un. Yana yin nasa ruku'un, wataƙila yana cikin yi tunda sannan liman ya ɗago, kuma ɗan wannan jinkirin liman zai tafi sujjada, to sai maza yana yin nasa ruku'un ya tasbihinsa, sai ɗago ya tasa Allahumma rabbana wa lakal hamdu, amma ya zama a faɗake a wace sujjada liman yake, ta ɗayan ce ko ya shiga ta biyu. To idan ya san cewa har zai yi nasa ruku'un a wannan bayan an ɗago Allahumma rabbana wa lakal hamdu, yayi nasa ruku'un, zai ɗago ya samu liman a sujjada ta biyu, ko ta farkon ko ta biyu, kadda ya zama a ta biyu liman ya ɗago. In dai ya san zai same shi, to sai ma zai nasa ruku'un, yana yin ruku'unsa ya ɗago, yana ɗagowa sai ya tafi sujjada. In ya samu liman a sujjada ta farko fa ni'ima, in ya tafi tasa sujjadar, yana tafiya tasa sujjada ta farko, shi kuma liman ya ɗago daga sujjada ta farko, shi kuma mutum ya tafi tasa ta farko, to sai ya yi ta, saboda liman ya ɗago ya yi wannan zaman, ai zai koma ya yi, to shi kuma sai ya tasa sujjadar ta farko, lokacin shi kuma liman ya ɗago daga ta farko, to shi kuma yana yin tasa ta farko ɗin, sai maza maza ya tasbihin, sai ya ɗago. Yana ɗagowa kaga me zai, shi kuma sanda ya ɗago liman ya tafi ta biyu, to yana ɗago ne yana ɗan zama, sai maza sai ya bi liman, sai su haɗu a nan, shikenan sallah ya jo ne ta, ba wani abu da zai sallarsa ta yi. To a nan ne ake samun rikicewa dama, sai ga in a sujjadar ne ma haka zai yi. Eh, wallahi dama nan gurin shine yake da rintsi, eh, rintsi ne da shi. Na'am.
Wani bawan Allah ne ya tambaya ce kwanaki a karatu ka yi magana cewa idan mutum ya shigo masallaci ya tadda liman a ruku'u, sai ya kabbar ruku'un, kafin ya kai liman ya ɗago, sai suka haɗa tsakiya.
Na. Na'am. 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 Na'am.
Sai ka ce mutum zai ci gaba da zama a cikin har sai liman ya tafi sujada, sannan zai bi shi.
Na'am. Na'am.
An fahimta?
Na'am.
Malam, tambaya ta nan shine Wannan raka'ar mamun zai rama ta ko zai lissafa ta a cikin raka'o'in da ya samu?
Na'am.
Tambaya ta biyu kuma ce, malam, a karatun da ka yi ranar Lahadi ka ce idan liman ya kakare a karatu ba zai buɗe Alƙur'ani ba sai dai idan karatun Fatiha ne.
Na'am. Na'am.
Tambaya ta nan, ina hukuncin masu ɗaukar Alƙur'ani suna yin sallah, musamman a sallar tahajjudi?
Na'am, alhamdulillah. To, nan magana ce guda biyu a wajen ruku'u. Inda magana take, idan mutum ya shigo, izo ya samu liman ya yi ruku'u, mas'ala ta farko zan ɗauko kafin in zo wannan ta biyan. Idan ya zo ya tar liman ya yi ruku'u, inda malamai suka yi magana cewa sanda zai yi wannan takabirar, kabbarar da zai yi, wace ya yi? Shi ne ma farkon abin lura, dama na yi magana wannan, wace ya yi. Idan ya yi ruku'u, ya yi kabbara a matsayin wannan kabbara ta ya samu ruku'u ce, to fa in ya tafi a haka har sallar ta ƙare ba shi da sallah, baɗalar salatu, domin ba shiga sallah da shi ba, takabiratul ihrami faradon, to shi bai yi ta ba. Dama a nan ne malamai suke magana, idan liman izo, shine Imam Malik aka tambaye shi yake bayani a Mudawwana, sai yake magana cewa idan mutum ya zo ya samu liman a ruku'u, sai i niyyar takabiratul ihrami, sai i kabbara, i samu liman a ruku'u, ajza'ahu, shikenan wannan riga ta isa wando. Saboda me? Kabbara da ya ta takabiratul ihrami ta yi superseding ɗin ta takabiratul sunnati ta ruku'u, saboda wannan takabiratul ihrami ce ita ce gaba. To tunda ko yayi ta da niyyar, shi yasa duk sanda mamu izo masabuki, in zai bi sallah an riga an yi ruku'u, sanda zai takabiratul nan ta ya kudirce takabiratul ihrami yayi, ba ta ruku'u ba. Galiban mutum yana yi ne maza in ruku'unsa kabbarar ruku'u ce, to in ya tafi a wannan har sallah ta ƙare, to a nan ne ba shi da sallah. Sai Imamu Maziri sai ya ce a'a, akwai gyara da zai iya yi. Da ya yi wannan ibiliman, amma ƙudurinsa kabbara ya ta samun ruku'u, sai da aka ɗago, ana ɗagowa kuma aka yi ruku'u, aka yi ɗago, aka yi sujada, aka ɗago wata raka'ar, ana miƙewa, sanda za a miƙe ko yana sujada, sai kuma haɗirinsa ya bashi cewa ashe fa ni ba ban yi takabiratul ihramu ba, saboda haka kawai kabbara ne kuma na samu liman a ruku'u, amma ba takabiratul ihramu ne ba, ƙudiri na in samu ruku'u ba takabiratul ihramu ba. To a wannan ne sai malamai suka ce shikenan wannan raka'ar ba shi da ita, ta ɓaci, saboda ba takabiratul ihrami ya shiga. Lokacin da liman ya miƙe yi kabbara, shi ma sanda zai a wannan ɗaya raka'ar, a sanda ya yi wannan takabirar, a lokacin zai ƙudirce wannan ita ce takabiratul ihrami na yanzu na shiga sallah. To shikenan in ya zo wannan raka'ar da ya ajiye ta sai ya ci kota, shikenan sai ya lissafa ta, ya samu raka'a ta farko ce misali, ya samu ruku'un, to da ya samu wannan halal ɗin, raka'a ta biyu da aka tayar ta zama ita ce ta mai tasa ta farkonsa. Saboda haka in ya tashi sai ciko raka'a ɗaya Fatiha da sura, saboda wannan ta farkon tasa baɗalat, saboda bai takabiratul ihrami ba, sai a ta biyu an tashi ya takabiratul ihrami. Wannan hukuncin kenan. Amma idan bai wannan gyaran ba, kawai ya ci gaba da sallah, baɗalar salatu, kwata-kwata ba yi da sallah, saboda bai shiga ba, a shiga sallah da shi ba, ba takabiratul ihrami. Wannan hukuncin kenan na wajen samun ita kanta gabar shiga sallar. To sai kuma wannan gabar, shi kuma idan ya taho a shi wanda zai samu wannan ɗin, sai aka kasa shi, akwai ta haƙaƙa, akwai ta shakkaka, akwai ta raja. Ma'ana rajin, shakin, muhaƙiƙun. Sai aka ce muhaƙiƙun biyu ne. Idan ya zamo in ta haƙaƙal idraka, idan yana da tabbas zai samu liman a ruku'u, fa adrakahu, kuma ya same shi, yayi takbiratul ihrami, shine hukuncin na farko, yayi kabbara, yayi kudirin takbiratul ihrami, kuma yayi kabbara ya samu liman a ruku'u, shikenan ya samu sallarsa, ba shi da wata matsala. Amma iza ta haƙaƙa adamar idraki, yana da tabbas ba zai samu wannan ruku'un ba, shine wannan tambayar. Yana da tabbas, misali yana can tsallake sai ya taho, yana towa, yana towa, kafin ya zo can kawai sai ya ji har an yi ruku'u. Shi da kansa Sai sami yaƙinin tabbas wannan ruku'un ba zan same shi ba, na san ma ba zan samu ba. Ya to a hankalinsa a hankalinsa har ya shigo masallaci, ya cire takalminsa ya je. Ƙarshe ma duk zai wasu abubuwansa wanda ya san dama ma ba zai samu ba. Za ga ba zai to yana gaggawa ba, wani ya to ya bangaje shi da sauri, amma shi za ga a hankali ya cire takalminsa ya kai inda zai ajiye ma ya ajiye, duk da ya ƙaraso yana da tabbas bai zai samu ba. A hakan sai ga kamar wata garaɓasa ce kawai, sai yi kabbara yana tafiya. Shine tambayar da aka yi. Yana tafiya sun haɗa tsakiya, yana tafiya shi kuma liman ya ɗago, sami Allahu liman hamidahu. To a nan ne dama ta haƙaƙa adamul idraki, to ba dama ya ɗago, dole ya riƙe gwiwarsa ya tsaya a haka tamada a yanda yake har liman ya gama tsayuwarsa ya tafi sujada, shi kuma yana sunkuye su sai ya bi liman sai su tafi sujada. Kaga bai samu dama wannan raka'a ba, ba shi da ita ai. Tambayar da aka yi, ba shi da wannan raka'ar saboda me? Bai ma haɗu da liman a ruku'u ba, shi ya tafi shi kuma ya ɗago. To tun da ya riga ya tafi, to sai ya tsaya a haka, dama yana da tabbas ba zai samu ba. Sai yi gangancin yin ruku'un, yana yi kuma liman ya riga ya ɗago, ba su haɗu a ruku'u ba. To tun da ba su haɗu ba, a hanya suka rabu, to tamada haka zai tsaya. Sai malam ya ce idan kuma in raka'a warafa'a amdan, in yayi ruku'un kuma ya ɗago da gangan suka to tare ya biyu liman, baɗalar salatuhu, to shine sallan mutum gaba ɗaya ta ɓaci, ta ɓaci. Au jahalan, ko da jahilci ma yayi, baɗalar salatu. Wannan ita ce tambayar da aka yi wa Imamu Sadatul Malikiya na Makka, Imamul Hussein sunan shi. To sai aka mai wannan tambayar, to shine yi bayani ya ce idan yana da tabbas ɗin wato rashin samun ruku'un kuma ya sake yi ruku'un kuma ya ɗago da gangan, amdan am jahalan baɗalar salatu, to sallarsa ta ɓaci. Ɗaya kenan. Idan kuma shakka yake, shi ma sai aka ce ya to yana kokwanto, kokwanto yake, shi wannan yana da tabbas ba zai samu ba, wannan kuma sai to yana kokwantan zan samu ba zan samu ba, shi ma sai aka ce in yi haka baɗalar salatu. Sai kuma na uku rajiyan, shi kuma wanda yake raja'in samu, ya taho sai ce bari ma ai ina ga ai har na samu. Misalin raji, kamar yanzu muna karatun nan ƙarfe 5 muke tashi, shi kuma yana kasuwa biyar saura kwata, sai duba agogo sai ce to ai 5 ake tashi, to amma wani sa ana ƙara minti 1 ko 2 har ana kaiwa 5 da minti 5 ma. Kaga ina raja'in yanzu in na ƙara minti 5 ɗin kai wata kilma nan gaba akwai minti 20, kaga ina raji ne shi, sai ce bari in tsallako in taho, wataƙil daga Beirut zai taho, wataƙil daga Singa, sai taho yana duban cewa yana raja'in in ya zo zai samu karatun nan. Yana zuwa sai tarar da mutane a waje, yana shigowa na sai ga ƙarfe 5, ce a yau ba a yi ba, sai ga ce a yau ikon Allah biyar saura minti 5 aka gama karatu. Kaga shi ya taho mai raja'in zai sami karatu, to kuma yana zuwa sai ga kafin lokacin da aka saba an riga kuma an tashi, sai ya zo 5 daidai, sai aka ce ai yau biyar saura minti 5 ma aka tashi. Kaga ya taho raji. To shi ma wannan wanda ya biyo sallar yana raja'in zai samu liman a ruku'u, kamar wancan da ya to yana raja'in zai zo, yana zuwa sai ya zama kafin lokacin da ake tashi kuma an tashi. Shi ma kafin raja'in da yake ya samu ruku'un, yana raja'in zai samu ruku'un, wannan raja'in da yake yana tafiya shi kuma liman ya dago, shine kamar wannan yana zuwa kuma an tashi kafin lokacin zaton da yake bai samu ba. To saboda haka shine malamai aka ce tawilani, shine yake da tawili biyu, saboda akwai raja'i, shi ba shakka yake ba, ba kuma ta haƙaƙal adamul idraki yake ba, rajiyan ne, yana raja'in tabbas zai samu wannan ruku'un insha Allah, to kuma yana tafiya a raja'in nasa kuma ba su haɗu ba. To shine aka yi magana biyu. Wasu malaman sai suka ce a'a, idan yayi wannan ruku'un kuma ya ɗago amdan amjahalan baɗalar salatu, a gurin wasu malamai sai suka ce sallarsa ta ɓaci. Wasu kuma suka ce a tunda akwai wani na shari'a da ya dogara da shi, shine raja'in zai samu liman a cikin wannan, to wannan raja'in nasa shine ya ba shi kariya. Sai suka ce to shikenan zai iya yin sallah. Shi malam Zarruku da malaminsa As-Sa'alabi da wanda suka bi sai suka ce kawai baɗalar salatuhu. Amma malam mai Kitabu Tawdihi sai ce a'a, da Malam Abdulsalami suka ce a'a, tunda akwai raja'i shikenan sallarsa ta yi, shi wannan ba shi da matsala. To shine wannan tambayar. Wannan in ya samu wannan a wannan yanayin shine matsalar. Idan ya zamana an ɗago bai riga ya samu ba, to sai ya haƙura. In ya haƙura aka gama aka tafi sujjada ya tafi, to wannan raka'a bai same ta ba. Shine tambayar da ake, ba shi da wannan raka'ar saboda bai samu ruku'u da liman cif cif ba, ya tafi an ɗago amma ba dama ya ɗago. In ya ɗago shine hatsarin. Shi yasa akwai malami bawan Allah da ya yi baiti 42 a iya wannan gurin. To na so in zo da shi, to tsawon lokaci in aka ce za a yi shi zai sai a kwana biyu ma ana yin sa. Maganganun malami akan iya wannan gabar ta mutum ya zai samu liman ya yi ruku'u, shi ba su haɗu a ruku'u ba kuma ya gangancin ɗagowa, inda aka kasa shi fuska shida. Akwai fuskokin da aka ɗauki biyu biyu zai su ɓata sallah, biyu biyu za su ɓata iya raka'a, biyu biyu haka aka rarraba shi. Maganganu ne na malamai, baiti 42 ne. To yana da tsawo wannan. To a wannan hukuncin kenan. Saboda haka idan ya zo a wannan ruku'un da bai samu ba ya tamadi a wannan ya tsaya, sannan sun ku ya yi liman sujada, to wannan raka'a bai same ta ba sai ya ci kota. Shine dama. Amma in ya gangancin ɗagowa shine ga hukunci mai shakka ko mai tahaqquqin adamul idraki ko kuma raji. Raji shine mai dama dama, shine mai fatawilani, shine mai wannan. Shi ma wancan wanda ya zo wajen samun liman a ruku'u wajen takabiratul ihrami, shi ma mai mukuta ya ce tawilanin shine wannan da na faɗa. Na farko aka yi magana idan iza mana yayi ta a matsayin ba takabiratul ihrami ba, sai kuma ya faɗaka a ɗaya raka'ar igyara, shine tawilanin, shikenan raka'a ce ya rasa. Amma idan ya tafi gaba ɗaya bai gyara ba, shine baɗalar salatu, domin ba a shiga sallah da shi ba. To sai kuma wannan da aka yi maganar cewa ai shi malam abin da yake magana nan da yake cewa mutum ba zai ɗau musahafi dan sura ta kakare masa ba. Menene yasa malam ya faɗi wannan? Saboda cika sura fada'ili ne, min fada'ilin salati, mustahabbi ne cewa ikaita da aka yi magana cewa ya ƙarasa sura, ko kuma daga wata sura ya shiga ya fita wata, ko kuma ya yi wannan sura wannan tabu wannan. Misali in ya falaki a raka a farko, in so samu ne sai ya nasa a ta biyu, kamar yadda ya faɗa, sai ya zama tartibul mushafi. Ko kuma in yi alamtar kaifa, in so samu ne ko ya li'ilafi ko ya yo ƙasa, amma ba zai alamtar kaifa a ya tsallaka kuma ya tafi baƙara ba a mustahabbance. In mustahabbi ne sai dai ɗauko daga abin da yake daga baƙara kuma ya dinga yowa ƙasa, mustahabbi kin. Amma dan ya akasa ba laifi, dama mustahabbi ne. To shine malam ya faɗi cewa ya cika kammala surar, ai dama wannan yana da cikin mustahabbi, fada'ili ne. To dan me akan fada'ilu ba farilla ba sai ce sai ya nemo mushafi, sai ya buɗo, sai ya karanta? Shine dalilin da malam ya ce ba zai duba mushafi ba sai dai idan a Fatiha ne, fala budda minha bi mushafin, domin dole ne ita koda da mushafi ne au gairi, koda wani ya dinga lakanta mai yana yi ta kakare ana biyawa yana biya, dole sai yayi Fatiha saboda farilla ce. Shine bambanci. Shi yasa malam ya ce ba zai duba mushafi ba saboda cika sura fada'ili ne, mustahabbi ne. Saboda haka in aya ɗaya ce ta zo, sai malam ya ce in ta kakare ya tsallake wannan ya tafi ta gabanta kawai, shikenan. Ya zo shine na ba da misalin, ya ce qul huwallahu ahad, sai Allahu samad ta ɗauke masa, kawai sai ya tafi lam yalid wa lam yulad, ita ma ta ɗauke, kawai sai ya tafi wa lam yakul lahu kufuwan ahad. In duk ba su zo ba, ya ce qul huwallahu ahad ya kasa, kawai sai ya ruku'unsa, sallarsa ta yi. Faqara umma ta yassara min alqur'ani, haka Allah ya faɗa mana. Malamai suka ce abin da yayi ya isa, saboda yayi farilla, wannan sunna ce, ko aya ɗaya ce ikawo ya zo da abin da ake so na sunna, shikenan sai yayi. To sai aka samu cewa Nana Aisha radiyallahu anha tana yin sallar nafila da mushafi ma, abu nafila zaka iya yi. Sannan an samu maulaha Zakwan, shi ma yana musu jam'in Ramadanu da mushafi. Sai Imamun Nawawi sai ya ce ai ba laifi ma idan mutum yana sallar nafila yana duba mushafi yana buɗe shafukan, lam tabdul salatu, sallarsa ba za ta ɓaci ba da wannan. To shine wallahu ta'ala alamu.
Allah ya sa abin da aka faɗa haka na fahimta na tambayar. Shine yanzu gashi ma yawana na Aisha radiyallahu anha tana yi, sannan Maulaha Zakwan shi ma yana yi a Ramadani irin wannan ɗin da ake yi. Sai Imamu Nawawi ya ƙarin bayani wa ya ce idan liman ko me yi sallah shi kaɗai ko liman ne ko waye zai iya jujjuya aura ba laifi ba kuma sallarsa ba ta ɓaci ba. Allah ya sa mu dace. Mun ƙara minti 7.
Malam, ranar ana sallar Juma'a ba a sallar ke ba, wani suka sallar ce.
Na.
Sai daga wani suka ce assalamu alaikum.
Na. Na.
Sai wani kai ce mu sallar mu ta yi.
Wai.
Ita a zan nan sake.
Ayya, subhan.
Ni ba zan sake wata ba.
Wayo, subhanallah.
Kaga
Shine maganar da ake magana idan yayi sallama, bayan ya sallama sai ta bayyana limaminsa bai sallama ba, sai maza ya kudirce ya da sai maza ya zauna a gurin ko tashi yayi, saboda an faɗi cewa maganar da aka yi magana a wancan ma da muka yi ran nan cewa ba tare da ya ja lokaci ba, dama inda ake magana kai ya zama ya juya wa alƙibla baya, to shine aka magana in ya juya alƙibla baya ko da a kusa ne, to a nan aka samu akasi ko ya tashi. To amma yana miƙewa ko da magana yi, sai aka ce masa yana fara magana ce sai kuma ya ji liman sannan ya sallama, sai maza ya zauna, yana zama sai kudirce ya dawo cikin sallarsa sai kuma ya sallama, shikenan fa. Abu ne mai sauƙi, sai maza ya kudirce sai ya dawo ya sallama, yana yi shikenan ya jo ne. Shine malamai suka ce shine hikimar sa ladan. Duk wanda ake ta rigingimu a ce sa ladan a masallaci ba daidai ba ne, a'a, ba wai alfahari za a yi ba. Shi dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Ita sallah sai da fiƙihu. Kada mutum ya ce na duba doron hadisi, wallahi bai isa yayi ba, ba alfahari nake ba, wallahi ba wanda ya isa wannan da hadisi duk abin nan da muka yi. Ita sallah ita sai masaninta, ba alfahari ake ba, wallahi sai masaninta, sai fiƙihu, sai da fiƙihu. Mutum bai isa ya gyara sallah wallahi ba shi da fiƙihu ba, zai ta kwakyara komin limancinsa. Da yawa muna gani ɗin za ga mutum limami ne sai rasa yadda zai yi, sai ya rikice masa. Amma kama an samu wallahi azumin da ya wuce wallahi rikicewa, sai malaman nasa ne suka gyara mai abin da zai, saboda ita ba ta da gwani, sai ya ruɗe ya rasa me zai yi, yayi nan yayi nan. Allah ya sa shi ne amfanin wannan malaman, sai suka gyara mai kaza za ka yi. Muna gurin sallah sai ya gyara ta akai. To galiban su malamai suna da hikima da kaga ana yi. Me yasa kaga a ta a maka ana sa ladani? Asali ne saboda dalili irin wannan da baba ya faɗa shine gyaranta. Idan duk ana yi ne kada ma mu ya rasa sallah, kada ya asara. Idan ba shi da ilimi yanzu kamar shi wannan an yi sa'a ma ya yi azahar, in wani ne zai ce ni sallah ta ta yi, to in ya je lahira wallahi ana bin sa domin ganganci yayi. Shine malamai suka ce shi yasa ake sa ladan, shine hikimar, ba wani abu ba ne, ba wani abu ba ne, hikima ce da tan kada sallar mutane ta ɓaci. Hikimarsa sanda ladani yayi, in dai ka ji ladan ya ce assalamu alaikum, ai kana da tabbas liman yayi sallama. Shine kawai ma'ana, ilani ne, shine ma'anar sa ladan a masallaci, shine hikimar. Duk abu da kake gani akwai fiƙihunsa, akwai kuma hikimarsa ta shari'a. To wanda bai sani ba ne sai ta faɗa ya ce ba za a sa ba, bid'a ne kaza kaza. A akwai hikima, saboda a kuɓutar da mutane, saboda akwai inda za a yi liman muryarsa ba za ta fita ba, ba su ba za su ji ba, amma ladan shi zai ɗaga. Duk wanda ya ji muryar ladan ya ce assalamu alaikum, to ya tabbatar liman ne ya sallama, ba hasashe yake ba. Amma in ba wannan ba, dama za a yi sallah ba sai da ladan ba, amma saboda ilani kada ma mu su rasa sallarsa irin wannan, shine hikimar. Amma malamai da yawa ba bayyana suke ba, sai dai a yi ta rigima cewa an sa a'a, akwai hikima. Hatta a maka su sallar gawa ma sai an sa mata ladan, su sallar gawa ma ladan sai liman ya faɗa, ladan ma zai faɗa. Makka da Madina ga Annabi alaihi salatu wassalamu yana kwance, kaga dai kat kenan. Kuma duk malaman fata wannan ba wanda ya soke, dukkansu tun da aka faro har yau ba wanda ya soke ya ce kar a yi, har yau haka suke yi Makka da Madina. Daga nan ne dai matsattsigar ilimi, matsattsigar addinin, a nan aka saukar da Ƙur'ani, iya Makka da Madina ne, Makiyatun Madaniyatun. To amma suna yi.
Saboda haka in mutum masallacinsa ya sa ladan, ba ruwan shi da wanda zai ce ba, tunda akwai wanda ma an ce in masallaci da ladan ma wai ba za su bi sallah ba. To a ina? To ga dai hikima da ta sa ake sa, saboda wannan kada liman bai sallama ba, mamu wani abu ya ɗauke shi ya ɗauka an yi, ya yi irasa sallah, ya ɓata sallarsa. Shine hikimar sa ladan. Duk wanda ya ji sallamar ladan yana da tabban liman ya yi sallama, shi ma sai ya yi. Shine hikimar, gata ta fito. Eh.
To Allah saka da alheri.
An ƙara minti 12.
Sun ƙara 12 yau, kuma alhamdulillah yau za a yi sallah raka'a.
Eh. Jibi dai za a yi hatama in Allah ya kai mu.
Za a Laraba kenan.
Insha Allah. Kuma karatun namu zai kai mu daidai in Allah.
To yau za a yi raka'a huɗu. Za a yi sallama biyu. Allah ya sa mu dace. Magabatan da suka mutu Allah ya gafarta musu.
Amin.
Kuma malam Allah ya saka masa da alheri. Magabatan mu da suka mutu maza da mata Allah ka musu rahama. In ta mu ta zo Allah sa mu cika da imani. Wannan azumi duk wanda muka rasa Allah ka musu rahama. Allah ka sa su da maki sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ayi salati 10 ga Annabi sallallahu.